ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 68 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Muna cikin alfaslu thani ashar, ƙaramin babi na 12 a ƙarƙashin babi na biyu, kuma za mu ci gaba a shafi na 87, a wani littafin shafi na 99, a wani littafin shafi na 102 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan dauriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alqadi Iyadu ya ce, wala khafa'a, ba a ɓoye yake ba, ba abu ne wanda ya ɓuya ba, bima yu'tharu min hilmihi, labari da aka samu shine yu'thar, labarai da aka samu game da dauriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a ɓoye ba ne. Wato duk wani musulmi yana da labari, domin inda za ka saurari tarihin manzon Allah, to babu shakka za ka samu bayani game da dauriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wahtimalihi, da kuma juriyarsa, jurewa game da wata cutarwa. To sai ya ce wa anna kulla halimin, duk wani mutum idan aka ce mai dauriya ne, duk wani wanda aka ce yana da dauriya, qad urifat minhu zalla, to babu makawa ne za a samu wauta, akan iya samun wauta a tare da shi. Za ka ce wani mai tsananin dauriya ne, to za ka samu kuma yana tare da wauta. Wa hufizat anhu hafwa, kuma za ka samu an kiyaye wani kuskure a tare da shi. Don haka ko da yake dauriya abu ne mai kyau, amma a hakan yana iya zama kuskure. Sai ce sai dai shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa la yazidu ma'a kasratil adha, duk da yawan cutarwa babu abin da yake ƙara wa manzon Allah illa sabran, face daɗin haƙuri. Wa ala israfil jahili, kuma duk wuce iyakar jahili shine israf, jahili ya wuce iyaka na rashin Wato na rashin mutunci ga manzon Allah, illa hilman, zai tarar da manzon Allah yana da dauriya. To tunda ya faɗi wannan, sai kawo mana dalili na biyu wanda ya shafi hadisin manzon Allah. Ya ce haddathana Abubakar bin Waqidin alqad, haka ne, haddathana alqadi ko Abu Abdullah Muhammad bin Ali at-Taglibi wa gairuhu qalu. Wato malamai da yawa sun ba da labarin wannan hadisin. Yana cewa ya ɗauki wannan hadisin a wajen malamai da yawa, shi yasa ya ce wa gairuhu qalu. Duk malaman suna cewa haddathana Muhammad bin Attabin, haddathana Abubakar bin Waqidin alqadi wa gairuhu. Hadisin ya samu hanyoyi daban-daban. Haddathana Abu Isa, haddathana Ubaidullah, haddathana Yahya bin Yahya. Da kaji Yahya bin Yahya, dama za ka samu riwayar al-Imam Malik ce. Sai ce haddathana Malikun, Allah ya musu rahama. Wannan hadisin na al-Imam Malik ne, saboda haka zaka gan shi ma a littafin Muwatta. Ya ce an Ibn Shihabin, ya karɓi hadisin daga al-Imam Zuhuri. Al-Imam Zuhuri shine Ibn Shihab. An Urwata bin Zubair, shi kuma ya karɓo daga Urwata bin Zubair, ɗan goyon Aisha, ɗanyar Aisha Asma'u bintu Abi Bakr, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce an Aisha ta, ya karɓi hadisin daga wurin Aisha don ita ne ta karantar da shi tun yana ƙarami. Ita ce babba daga cikin malaman da suka karantar da shi ilimin addini, Urwatu bin Zubair. Aisha qalat, take cewa ma khuyyira Rasulullah, ba a taɓa ba ma manzon Allah zaɓi ba fi amraini, a game da abubuwa guda biyu, qattu, ba a taɓa ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba, illa ikhtara aysa. Bukhari, babu iqamatil hudud, hadisi na 6786, yana Sahihu Muslim, kitabul fada'il, babu muba'adatihi sallallahu alaihi wasallam lil atham, hadisin muttafaqun alaihi. Aisha da yake matar manzon Allah ce, take gaya mana halin Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ba shi zaɓi a tsakanin abubuwa guda biyu, to Annabi zai zaɓi wanda ya fi sauƙi. Sai ta ce malam yakun ithman, in dai ba laifi ba ne. Fa in kana isman, in kuwa laifi ne, kana ab'adan nasi minhu, to Annabi ya fi kowa nisantar wannan abin, ya fi mutane gaba ɗaya nisantar laifi. Sai ta ce wa man taqama Rasulullah li nafsihi, kuma Annabi bai taɓa rama wani abu saboda cutar shi kansa ba, bai taɓa ramawa ba inda za a cuce shi. Shi yasa ta ce li nafsihi, ya rama domin shi kansa, illa an tunta haka hurmatullahi ta'ala, sai dai idan an keta hurumin Allah, fayantaqimu lillahi biha. Saboda haka sai manzon Allah ya rama domin Allah. Kaga kenan fushin manzon Allah fushi ne game da addinin Allah. Amma idan aka cuci shi kansa Annabi, to Annabi baya ramawa. Kaga tana gwada mana dauriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce warwuya wannan kafin ba mu kai ga nan, wato abin da ya sa Alƙadi Iyad ya kawo hadisin Aisha a nan, ya kawo mana wannan hadisin ne saboda ya ba mu misali game da dauriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ana magana ne game da haƙurin manzon Allah. To amma da farko Alƙadi Iyad ya tabbatar mana shi ita dauriya idan ta zama al-mutlaq, sakakkiya, to tana da aibu. A ce wani mai dauriya ne a ko da yaushe, to wannan aibu ne, ba abin yabo ba ne. Don haka in ka dubi abin da Aisha take faɗa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iyaka game da dauriyarsa, game da haƙurinsa. Ai abin da ta faɗa a nan, idan za a cuci Annabi shi kansa, manzon Allah baya ramawa, zai ta daurewa. Amma in ka taɓa addinin Allah, ba zai barka ba. Ashe kaga dauriyar manzon Allah tana da iyaka, ba dauriya ce wanda ya zamanto akwai aibu a tare da ita ba. Haƙurin Annabi yana da iyaka. Kamar yana karantar da mu cewa Idan ma kana son ka yi koyi game da haƙuri, to ka yi koyin haƙurin nan daga halin manzon Allah. Kar ka zama mai haƙuri a koda yaushe, a kowane yanayi, ba haka ba ne. Kuma mun ba da misali a karatun Al'adabin Mufrad, wanda yana darasi na 289, mun kawo misalin bayanin al'imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, wanda ya zo a Kitabul Ummi, yana mujallar na 4, shafin 253. Al'imamu Shafi'i ya ba mu wannan misali wanda mun karanta shi a darussa daban-daban. Yake cewa bayan an gama yaƙin Badar, asara Rasulullahi ahla Badirin, Allah ya ba mu annabi nasara har dai aka kama wasu manyan kafirai, manyan kafirai. To bayan an gama yaƙi, faminhum man manna alaihi bila shay'in akada minhu. Daga cikin waɗannan kafirai da aka kama su fursunoni, akwai waɗanda annabi ya masa alfarma ya sake shi tafiyarsa, bai karɓi komai a wurin shi ba. Wa minhum man akhadha minhu fidya. Daga cikin kafiran akwai waɗanda annabi bai sake su ba sai da suka fanshi kawunansu. Wa minhum man qatalahu. Daga cikin fursunonin akwai waɗanda annabi ya umarni aka kashe su. Kowane da irin ta'adin da ya yi wa musulunci. Kaga akwai wanda annabi bai karɓi komai gurinsa ba, ya yafe mara ya tafiyarsa. Akwai wanda kuma ba a yafe mishi ba sai da ya ba da fansa, fidiya. Akwai wanda kuma annabi bai nemi ma ya ba da fansar ba, manzon Allah ya umarni aka kashe shi. To sai ya ce amma duk cikin fursunonin na da aka samu wajen mutum 70, al-maktulani ba'da al-isar yawm Badrin, mutum biyu su ne waɗanda manzon Allah ya sa aka kashe. Akwai Uqbatu bin Abi Mu'ayt, akwai An-Nadar bin al-Harisi. Kuma babu shakka akwai dalilin da ya sa manzon Allah ya sa aka kashe su, saboda ta'adin nasu babu abin da zai kau da shi sai kisa. To daga cikin waɗanda kuma annabi ya musu alfarma fa, ya ce wa kana minal mamnuni alaihim bila fidiya. Akwai waɗanda annabi ya ƙyale sun yi tafiyarsu ba su ba da komi ba. To daga cikinsu akwai Abu Azza. Wannan ita ce alkuniyar da ya shahara da ita, Abu Azza Amru bin Abdullah bin Umair al-Jumahi. Shi wannan kana sha'iran, mawaƙi ne, mawaƙi ne wanda yake zagin manzon Allah, yana zagin Annabi Muhammad ta waƙarsa. Lokacin da za a yaƙin Badar ya shigo cikin sojoji, sai gashi an kama shi a cikin fursunoni. Kaga abin da Aisha take cewa, da yake zagin annabi yake kawai, kuma hakkin annabi ne ya rama ko ya ƙyale, sai manzon Allah ya bar shi. Kuma abin da ya sa annabi ya bar shi, saboda ya kawo damuwarsa ga manzon Allah. Ya Muhammad, inna li khamsu banatin laysa lahunna shay'un. Yace ya Muhammad, kaga yadda ya kira shi domin bai yarda manzon Allah ba ne. Ya Muhammad, ina da yara biyar, waɗannan yara biyar gaba ɗayansu mata ne, kuma ni ban da wani ɗan uwa wanda zai iya tsayawa a kansu, ba ni da kuma wata dukiya wanda zan iya bari wanda za su ɗan dogara da shi. Fatasaddaq bi alaihinna, ina roƙonka ka yi sadaka, sadakan ni, ka yi sadaka na ma waɗannan yara. Wato kaga idan ya yafe mishi, ya yafe mishi ne saboda waɗannan 'yan mata guda biyar yaransa. Abu Azza ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, u'tika mawsiqan, kuma ba zan bar wannan gurin ba sai na baka alƙawari, la uqatiluka, ba zan sake yaƙanka ba, wala uksiru alaika abadan, kuma ma ba zan ƙara yawan maƙiyanka ba. Wato duk inda aka samu maƙiyanka ba zan shiga cikinsu ba bare adadin ya ƙaru. Shine la uksiru alaika abadan. Kaga yayi ma annabi alƙawari. To manzo Allah sai ya tausaya. Ai duk wannan dama cutarwan ga annabi shi kansa ne. Kaga sai ya dace da bayanin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Manzon Allah mutum ne idan aka cuce shi to yana yafewa. Fa arsalahu Rasulullah. Al-Imam Shafi'i ya ce sai manzon Allah ya sake shi. Akhadha alaihi ahdan, gashi ya ɗauki alkawari a wurinsa Allah yuqatilahu, ba zai yaki annabi ba. To amma fa akhfarahu, sai ya tozarta wannan alkawarin.
Bai cika alkawari ba. Abin da ya faru, domin manyan kafirai da aka kashe su a yaƙin Badar suna da yawa, saboda haka mutanen Makka suka dinga ƙoƙarin haɗa kai da tara dukiya akan sai sun ɗauki fansa, sai sun rama bayan gama yaƙin Badar. To Qurayshawa, falamma kharajat Quraishun ila Uhudin, za a zo yaƙin Uhud. Wannan yaki ne wanda za su ɗauki fansa. Za a taho yaƙin Uhud, sai Safwan bin Umayyata, Safwan bin Umayya ya zo ya samu Abu Azza, ya ce mar ukhruj ma'ana, gari gaba ɗaya za a fita, za a je ɗaukar fansa, zo mu fita. Sai Abu Azza ya ce masa a'a, inni qad a'taitu Muhammadan mawthiqan Allah uqatilahu, ni fa na ɗauki alkawari wajen Muhammad bayan an gama yaƙin Badar, na yi alkawari da Muhammad ba zan yaƙe shi ba. Sai Safwan bin Umayya ya ce masa kai tafi don Allah, me ya damuwarka? Ya ce ga 'ya'ya mata waɗanda ke gabana. Ya ce inda waɗannan yaran ne kar ka damu. Sai masa alkawari an ya ja'ala banatahu ma'a banatihi in qutila, kar ka damu in mun tafi yaƙin nan, in ma an kashe ka, in na dawo da 'ya'yanka da nawa zan haɗa duk zan riƙe, zan riƙe. Kuma shi Safwan bin Umayya mai kuɗi ne sosai, mawadaci ne. Wa in asha, idan kuma Allah ya nufa ba a kashe ka ba a yaƙin nan muka dawo, ya ce zai ba shi dukiya kasiran, dukiyar mai yawa, saboda haka zai samu jari, zai rabu da talauci. Falam ya zalbihi, ya dinga wato jan ra'ayinsa hatta kharaja, har dai ya shiga gida ya ɗauko makami kawai ya ce mu tafi. To kaga ya karya alkawarin manzon Allah. Shi na Limamu Shafi'i yake cewa fa akhfarahu, akhadha alaihi ahadan Allah yuqatilahu fa akhfarahu. Ya ɗauki alkawarin ba zai yaƙi manzon Allah ba, gashi ya tozarta wannan alkawarin. Wa qatalahu yawma Uhud, aka zo aka yi yaƙin Uhud. Abu Azza yana cikin sojojin kafirai. To aka gaya wa manzon Allah an ga Abu Azza fa, an ga Abu Azza wanda ya yi wa annabi alkawarin ba zai yaƙe shi ba. To manzon Allah ya ce to tunda kun gan shi, abin da nake so da ku, Allah ya fulita, kar ku yadda wannan in ma kowa ya tsira, kar ku yadda Abu Azza ya tsira, in ji manzon Allah. To bayan an gama yaƙin Uhud, washe gari shine aka yi yaƙin Hamra'ul Asad, wanda tsakaninta da Uhud kamar mil 8 ne minal Madina. To amma kamar malaman tarihi suna hada yaƙin biyu a wuri guda, da yaƙin Uhudu da yaƙin Hamra'ul Asad, alhali ba ɗaya ba ne. To ya zama kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce masahabbai kar a yarda a bar Abu Azza ya tsira, aiko sahabbai da suka kamo shi. Da duk wanda aka ce maka annabi ya ce a zo da kai, to gaskiya ba za ka kai labari ba. Shine yake cewa fa ma usira minal mushrikina rajulan gairahu, sai ya zama ma cikin ikon Allah ba a kama wani kafiri a matsayin fursuna a bayan yaƙin Uhudu ba sai Abu Azza shi kadai. Shi kadai aka zo da shi gaban manzon Allah. Faƙala da aka zo da shi gaban manzon Allah sai maimaita irin abin da ya faɗa, da yake kafiri ba shi da kunya. Ya Muhammadu umnun alayya, ya Muhammadu kamin alfarma, ina da yara mata guda biyar, da'ani libanati, ka yafe min saboda yaran nan, wa u'tika ahdan, zan baka alkawari Allah a'uda liqitalika, ba zan sake yakar ka ba. Sai manzon Allah ya ce a'a, aina ma a'taitani min al-ahdi wal misaq, yanzu kana sake ba da alkawari, ina na da alkawarin da yake? Sai manzon Allah ya ce la yuldagul mu'min min juhurin marratayn, bai kamata kunama ta harbi mumini a rami ɗaya sau biyu ba. Kaga kenan lallai ashe dauriyar manzon Allah tana da iyaka. Kaga nan shi aka cutar ya yafe, amma yafe wasa ba na wauta ba ne. Yanzu inda annabi ya kyala wannan kafirin ya tafi, kaga wannan dauriyar ta wauta ne.
Shine abin da shi Alqadi Iyad da yake faɗa, ya ce dauriya da kuma haƙurin manzon Allah shine wanda ya kamata mutane su yi koyi da shi. Manzon Allah ba mutum ne mai haƙuri na wauta ba, domin wannan abin da ya faru kaga sai annabi ya nuna cewar ba ma shi kaɗai ba. Ashe ya kamata duk musulmi ya yi koyi da wannan, ya kamata duk musulmi ya yi koyi da wannan. Idan aka cuce ka to kar ka yadda a sake wannan cutan a wannan hanyar, bai kamata ka ƙyale ba. Kaga kenan ba haƙuri mai kyau ba ne mutum ya ƙyale a cuce shi sau biyu a wuri guda. Daga nan ya sa al-Imam Bukhari ya yi ma wannan hadisin babi, babu la yuldagul mu'min min juhurin marrataini, shine hadisin 5782, yana Sahihu Muslim, babu la yuldagul mu'min min juhurin marrataini. Duk waɗannan malamai babukan da suka kawo hadisin sunansa kenan. Sahihu Muslim hadisi na 2998. To wannan labarin ya zo ta hadisin Abu Huraira, Abdullahi bin Umar, Jabir bin Abdullah, Amr bin Aufin al-Muzani. Kamar yadda na ce mun yi sharhinsa a baya, hatta a wannan karatun na littafin Ashifa darasi na 50 mun yi magana a kai. Akwai darasin Al'adabul Mufrad darasi na 84 da darasi na 117 da darasi na 289, duk mun karanta labarin Abu Azza ɗin nan. To dalilin haka yasa ba ma Alqadi Iyad ba, duk malaman sunna suke ɗaukan darasi game da abin da manzon Allah ya faɗa game da irin haƙurin manzon Allah. Kaga kenan haƙuri yana da iyaka. Kamar misali akwai al-Imam al-Husayn bin Muhammad at-Tibi, yana daga cikin masu sharhin Sahihul Bukhari, ya rasu hijira ta 743, kamar shekara 703 da suka wuce. Ya ce laisa min shimatil mu'min alhazim, ai abin da annabi yake faɗa ba shi kansa ba, abin da yake gaya ma Abu Azza a lokacin da ya nemi annabi ya sake mar haƙuri, sai manzon Allah ya ce to ai ba ni kaina ba, idan mumini, idan mutum musulmi ne yana da imani, allazi yaghdabu lillah, wanda yake fusata domin an taɓa gefen Allah, an yankhadi min al-gadiri al-mutamarridi, ai ba daidai ba ne ga musulmi ya ƙyale maha'inci ya yaudare shi har karo biyu, bai kamata ba. Kaga annabi yana karantar da mu ne, wato ba ma halinsa shi kansa ba, duk mutumin da ya zamanto mai imani ne bai kamata a samu wannan gare shi ba. Shine ce fala yasta'milu al-hilma fi haqqihi bal yantaqimu minhu, bai kamata a samu dauriya ta gefen maha'inci ba. Abin da ya kamata shine ka ɗau mataki yadda ba za ka yadda a sake kwatanta wannan cutar ba. To sai al-Imamu Tibi ya ce fa yustafadu, labarin nan sai ya karantar da mu min haza annal hilma laisa mahmudan mutlaqan, in ji al-Imamu Tibi. Al-Imamu Tibi ya ce wannan labarin yana karantar da mu cewa dauriya ba abin yabo ba ne a ko da yaushe, ba ko da yaushe ake yaba mai dauriya ba. Kama annal juda laisa mahmudan mutlaqan, kamar misali a ce wani mai kirki ne, to ba ko da yaushe ne ake yaba masa ba. Misali wani mai kirki ne, duk wanda ya tambaye shi zai bashi, sai wani ya zo ya ce wani saya min kwalban giya, sai ya ciro kuɗi ya bashi, kaga wannan sakarci ne. To shine al-Imam Tibi ya ce kamar yanda kirki ba ko da yaushe ne ya zama abin yabo ba, haka kuma dauriyar ita ma ba ko da yaushe ba ne ta zama abin yabo. Sai ya ce kuma kaga abin da annabi ya ɗora mutane a kai, abin da annabi ya ɗora sahabbansa a kai kenan. Kaga annabi ya karantar da sahabbai dauriya tana da iyaka, don haka sai Allah ya tabbatar da wannan halin ga annabi Muhammad da sahabbai. In ka dubi Alkur'ani a suratul Fath aya ta 29, mai Allah ya ce? Muhammadur Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari, sai aka ce me? Ruhama'u bainahum. Ashe kaga kenan suna da tsanani makafirai, amma suna da tausayi tsakanin juna.
Ashe kaga kowane da iyakarsa. Haka Allah ya bayyana siffar sahabban manzon Allah. To sai ya ce innal Halima, ai ba a cewa mutum mai dauriya alladhi laysa lahu tajriba, wanda bai taba samun jarabawa ba. Dole sai Allah ya jarabce ka kafin za a ce mutum mai dauriya ne. Wannan yana daga labarin da aka samu game da Muawiya bin Abi Sufyan, wanda mun karanta a darasin al-Adabul Mufrad. Muawiya yake cewa la Halima illa zu tajriba, ba a samun mai dauriya sai wanda aka gwada shi a rayuwarsa. Ai sai an taɓa gwada ka kafin za a gane dauriyarka. To sannan kuma dauriyar tana da iyaka, dauriya tana da iyaka. Kaga yana cewa innal Halima alladhi laysa lahu tajriba qad ya'thuru fi mawadi'. In Allah bai taɓa gwada ka ba, to duk dauriyarka ba za a iya ganewa ba. La yanbaghi lahu fiha alhilmu, tana yiwuwa wata jarabawa ta same ka kai dauriyar da bai dace ba. Bi khilafil halimil mujarrib, wanda aka taba gwada shi, to nan ne ake iya gane mutum ne mai dauriya ko a'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana. To wannan kenan. Kuma sai malamai suke cewa dauriyar Annabi Muhammad rahama ce, dauriyar manzon Allah rahama ce. Al-Imam al-Qurtubi shi ma ya faɗi haka. Don haka duk bayanin da Alqadi Iyad yake yi a nan bayani ne wanda ya ciro shi daga malaman sunna waɗanda sun gabata. Za ka samu malaman da suka zo a bayansa ma haka suke ɗorawa. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi wanda ya zo a bayan Alqadi Iyad a littafin al-Mufhim, juz'i na 6 shafin 581, ya ce in ka ɗauki hadisin manzon Allah, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa inna ma bu'istu rahmatan muhdatan, ni fa Allah ya aiko ni ne in zama rahama mai shiryarwa. To sai ce in ka dawo ayan Alqur'ani fa, aya ta 107 ta Suratul Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai. To sai al-Imam al-Qurtubi ya ce bir risalatil amma, Allah ya ba mu annabi sako da ya game duniya gaba ɗaya. Kaga rahama ce ga duniya gaba ɗaya kenan. Wal irshad lil hidaya wal ijtihad fi tablighi wal mubalaga fi nushi. In ana neman wanda ya kai makura ta wajen nasiha, babu kamar manzon Allah. Wal hirs ala imanil jami', in ana neman mutumin da ke kwaɗayin kowa ya shiryu, babu kamar manzon Allah. Wasabri ala jafa'ihim, in ana neman mutumin da ke da haƙuri ga wautan mai wauta, babu kamar manzon Allah. Wa tarki du'a alaihim, sannan annabi baya muguwar addu'a akan mutane. Iz law da'a alaihim la halaku, domin da annabi zai addu'a ga mutane to za su halaka. Sai ce wa hadhihi rahma, don haka tunda Allah ya ce bai aiko annabi face ya zama rahama ga talikai, sai ce wannan rahamar kar ka ɗauka mumine ne kaɗai, yashtariku fiha almu'min wal kafir, da mumini da kafiri kowa ya mori wato rahamar manzon Allah. Sai ce amma rahmatuhul khassa, idan aka ce rahamar annabi ga muminai, wannan keɓaɓɓiyar rahama ce. Faliman hadahu Allah ta'ala, duk wanda ya zama musulmi ne Allah ya shirye shi, wa nawwara qalbahu bil iman, mutumin da Allah ya haska zuciyarsa da imani, wa zayyana jawarihahu bi ta'a, mutumin da Allah ya ƙawata gaɓuɓɓansa suka zama masu biyayya ga Allah, to rahaman annabi gare su keɓaɓɓe ne. Don haka a ƙarshen Suratu Tauba sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufun rahimun. Kaga wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya shahi duniya gaba ɗaya, amma sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, ya ce fa hadha huwa al magmur bi rahmatillah al ma'dud fi zumratil ka'inina ma'ahu fi mustaqarri karamatihi. Mumini shine wanda yake samun cikakkiyar rahamar manzon Allah. To abinda alqadi Iyad ya faɗa, haka nan al-Imam al-Qurtubi, abinda suke tabbatar mana dauriyar annabi rahama ce ga duniya, daga musulmi har kafiri.
Rahama ce ga duniya. Abin da zai gwada maka dauriyar annabi, yana auna ta da hankalinsa, kamar yana cewa mu ma ya kamata mu yi koyi da wannan. Don haka dauriyar manzon Allah tana da iyaka, dauriyar annabi tana da iyaka. Don kuwa ko da shike annabi mai haƙuri ne, amma kuma annabi ya taho da jihadi. In ka lura, ga jihadi ga kuma haƙurin manzon Allah. To idan aka ce annabi mai haƙuri ne, annabi rahama ce ga duniya, sai kuma aka ce annabi ya zo da takobi, ya zo da yaƙi, ya za ka haɗa abu biyu ɗin nan? Ya za ka haɗa abu biyu? In ka dubi Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi, juz'i na 13, shafin 213, al-Imam Bagawi ya ce, kaga a Suratul Anbiya Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga duniya gaba ɗaya. To sai ce fa kaifa yakunu mab'usan bir rahma, yaya annabi zai zama an aiko shi da rahama wa qad bu'itha bis saifi, a waje guda kuma an bashi takobi? Kaga ya gwada ma haƙuri na da iyaka. Ya za a yi a ce annabi rahama ce ga duniya, sannan kuma annabi ya zo da jihadi? Sai ya ce akwai amsar da malamai suka bayar. Daga ciki, huwa mab'uthun bir rahmati kama zakara, yanda kaji am Allah ya faɗa haka din ne. Allah ya aiko annabi Muhammad da rahama ga duniya kama akhbar subhanahu wa ta'ala. Wa dhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala ba'atha al-anbiya alaihim salam, Allah ya aiko annabawa kafin zuwan manzon Allah, wa ayyadahum bil mu'jizati, Allah ya ƙarfafa ma annabawa da mu'jiza. In ka dubi tarihin annabawa gaba ɗaya, kowane annabi da irin mu'jizar da Allah ya bashi. To amma abin da ya faru a zamanin da can, ji al-Imam al-Baghawi, zamanin waɗancan annabawan, faman ankara min tilkal umami, idan Allah ya turo annabi ya bashi mu'jiza, sai aka samu kafiri yaƙi annabin, yaƙi mu'jizar. Kaga kenan ankara min tilkal umami al-haqqa ba'da al-hujja wal mu'jiza. Annabi ya zo da gaskiya, kafiri ya ƙi yarda. Annabi ya zo da mu'jiza, kafiri ya yi inkari. To abin da Allah zai yi, uzzibu bil halaki wal isti'sali, sai Allah ya saukar da azaba ya hallaka kafiran gaba ɗayansu. Kuma idan aka hallaka su, to babu shakka yanda duniyar su bata yi kyau ba, lahira makomansu wuta ne, lahira makomansu wuta ne. Waɗancan annabawa na zamanin da kuma in ka duba za ka ga tarihin annabi Nuhu, tarihin annabi Salih, annabi Hudu, duk za ka gani. Ai waɗannan annabawan sun zo da mu'jiza, da kafirai suka ƙi mu'jiza, me ya faru? Allah ya hallaka al'ummar gaba ɗayanta, maza da mata, yara da manya. Kuma gaba ɗayansu daga nan aka datse asalinsu. Shi yasa ake cewa al-isti'sal, an ƙarƙare, babu sauran kuma zuriyar waɗannan. To amma da Allah ya tashi turo annabi Muhammad, lakin Allah subhanahu wa ta'ala amara nabiyahu bil jihadi ma'ahum bi sayf. Da Allah ya tura annabi ya bashi mu'jiza, ya bashi alqur'ani, ga mu'jizozi kamar waɗancan annabawan. To sai Allah ya ce kai kuma na baka damar ka yaƙe su da takobi. Kaga Allah bai yi alkawarin hallaka sun ba. Allah ya samu gane. Kaga mutanen annabi Nuhu, me ya faru da su? An hallaka. Adawa an hallaka, Samudawa an hallaka, mutanen annabi Lut an hallaka, mutanen annabi Shu'aib. Amma shi annabi Muhammad fa, me Allah ya ce? Sai Allah ya ce ka yaƙe su. Yaƙin da za a yi makafirai da takobi ne. Wannan yaƙin liyar tadi'u anil kufri, tunda an musu wa'azi ba su ji ba, ga mu'jiza ba su gamsu da ita ba, to sai a yaƙe su don wannan yaƙin ya zamanto tsawatarwa gare su. Walam yuhtaju bisayf fa innal lisayfi baqiya. Idan aka ce annabi ya yaƙe su, saboda haka kaga wannan shine jihadi. Don haka annabi ya kama yaƙan kafirai, amma in ka lura yaƙin rahama ne. Shine abin da Al-Imam Bagawi yake gaya mana yaƙin da Allah ya shar'anta shi ga Annabi Muhammad rahama ce ga waɗannan kafiran, domin a zamanin da idan kafirai suka ƙi maganar annabin Allah, suka yi inkarin mu'jiza, abin da zai biyo baya halaka ce kawai, duniya da lahira. Amma kafiran da suka yi zamani da Annabi Muhammad fa, sai Allah ya ce a'a, ba zai hallaka su ba, annabi ka yaƙe su. To manzon Allah yaƙin da yake yi da kafirai rahama ce gare su, domin idan aka zo yaƙi, shi yasa in ka dubi tarihin manzon Allah, duk yaƙin da za a tafi, manzon Allah sai ya yi gargaɗi ga kwamanda, sai ya yi gargaɗi ga kwamanda. Kuma haka yake zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Khulafa'ur Rashidun. Idan kuka je yaƙi sai ka sari kafiri sai ya faɗi, kar ka ƙarasa shi, ƙyale shi. Wannan ita ce ƙa'idar manzon Allah. Kaga kenan faɗan da ake yi da shi ba na ƙiyayya ba ce, ana ƙoƙarin dai har yanzu a ƙwato shi ne daga halaka. Saboda haka dan ya faɗi kar ka ƙarasa shi, haramun ne, ka bar shi. Wallahi shi ya sa za a tafi yaƙi, in ka karanta tarihi za ka gani, kafin a dawo an kama fursunoni an ɗaure su da sarƙa, amma kafin a zo Madina sun musulunta, saboda yaƙin da aka yi da su sun ga adalci. Ba wai an yi yaƙin saboda a kashe su ba ne, ba wannan ba ne makasudi. An yi yaƙin ne don har yanzu dai a ba su wata dama na musulunta, kar fa su mutu da kafirci su halaka gaba ɗaya. To idan ka dubi kuwa a shayar da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, annabi rahama ce ga duniya gaba ɗaya, musulmi da kafiri. Al-Imam Bagawi ya ce kaga magana ta tabbata, ashe annabi rahama ce ga kafirai na duniya a wannan zamani, domin takobi ba zai hallaka ka da iyalanka da matanka da 'ya'yanka kamar misali kafiran da ba. Walaysa ma'al azabil munazzal baqiyya, domin a zamanin da idan kafiri ya ƙi to hallaka shi ake, ba a barin kowa, ba a barin kowa. Sai ce fa hadha ma'anar rahma al-mab'uth biha bima zakarahu al-imam al-Khattabi. Al-Imam al-Baghawi yake cewa wanda ya samu asali daga fassaran bayanin al-Imam al-Khattabi shine, sai shi al-Imam al-Baghawi ya ce ai in ka dubi hadisin Aisha da muka karanta a baya, wanda Al-Qadi Iyad ya kawo, mai Aisha ta ce ma khuyyira Rasulullahi fi amrayni qattu, ba a taba ba mu annabi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu ba sam, illa ikhtara aysarahuma, face annabi ya zaɓi wanda ya fi sauƙi. Kaga Allah ya ba mu annabi zaɓi. Me zaɓin? Zaka gani a tarihi, kamar misali bayanin da ya kawo, ai annabawan farko idan sun zo da mu'jiza sun yi wa'azi an ƙi, me zai biyo baya? Halaka gaba ɗaya. Allah zai halaka waɗannan kafiran. Abin da ya tabbata ga mutanen annabi Nuhu, annabi Salih, annabi Hudu, wannan duk abin da ya faru da su kenan. To shi ma annabi Muhammad Allah ya mara wannan tambayan. Wallahi domin akwai hadisi da ya inganta lokacin da manzon Allah ya tafi Ta'ifa yana dawowa, inna Allah ta'ala ba'atha ilaihi malakal jibali. Mutanen Ta'ifa sun yi ta jifan manzon Allah, sun wulaƙanta annabi Muhammad. Manzon Allah ya bar Makka ba shi da wata gata, don baffansa ya rasu, matarsa ta rasu, don haka ba shi da sauran kariya. Ya tafi Ta'ifa babu nasara, yana tsakanin Ta'ifa da Makka. Manzon Allah ya rasa inda zai sa kansa, sai Allah ya turo mala'ika mai tsaron duwatsun duniya. Mala'ika mai tsaron duwatsun duniya. Kai za ka ɗauka duwatsun nan suna zaman kansu ne? A'a, akwai mala'ikan da yake kulawa da kowane. Malakul jibali. Da mala'ika ya taho sai ya ce, ya Muhammad, Allah ya aiko ni zuwa gare ka. Kaga kenan Allah ya aiko mala'ika zuwa ga annabi Muhammad kamar yadda ya aiko mala'ika ga annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih. Meye saƙon Allah? Sai mala'ikan ya ce, in shi'ita, Allah ya ce in tambaye ka me kake so. An utubika alaihimul akhshabaini. Ina ce kafiran ka musu wa'azi, mu'jiza duk ta zo sun ƙi. To Allah ya ce in zo, in kana so Zan cicciɓi duwatsun nan na Makka in kife garin, babu sauran ɗan adam da zai ragu. Haka mala'ikan ya gaya wa manzon Allah. Abinda nake so ka gaya min, ka yadda? Ka ga da annabi ya ce eh, to wallahi mutanen Makka da babu sauran musulmi a zuriyarsu zuwa yau, don babu shakka da Makka Allah ya kife ta, babu shakka. Sai manzon Allah ya ce bal, ba haka nake so ba, arju an yukhrijallahu min aslabihim, ni ina son Allah ya bassu in ci gaba da gwagwarmaya muna ta wa'azi, in su ba su bi ni ba to ina fata ina tsammanin a ƙarƙashinsu za a samu yara man ya'budullaha wahdahu la yushriku bihi shay'an, wanda zai bauta ma Allah shi kadai ba zai shirka da Allah ba. Kaga maganan Aisha ta zo kenan. An ba mu annabi zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, ko dai a hallaka mutanen ko a bassu. Mai manzon Allah ya zaɓa? Sai annabi ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, shine sai Allah ya ƙyale mutanen Makka. Babu yanda za a yi ka je Makka a yanzu ka tarar da wani wanda ya zamani da manzon Allah cikin zuriyarsa akwai kafiri, babu. Gaba ɗayansu Allah ya shaidar da su. Kuma manzon Allah bai bar duniya ba sai da Makkan gaba ɗaya ta zama birnin musulunci. Kaga kenan annabi yana zaɓen hukunci mafi sauƙi a ko da yaushe. Annabi yana zaɓen hukunci mafi sauƙi a ko da yaushe. In dai za a bashi zaɓi a tsakanin abu biyu, to annabi zai zaɓi abin da ya fi sauƙi. Allah ka samu iya koyi da manzon Allah. To sai mu ci gaba. Wa ruwiya, sai sake ba da misali kuma har yanzu na dauriyar manzon Allah da haƙurinsa. An ruwaito annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, shi annabi lamma kusirat raba'iyatuhu, lokacin da haƙorin manzon Allah ya karye, lokacin da haƙorin manzon Allah ya karye bayan yaƙin Uhud kenan, wa shujja wajhuhu, kuma an masa rauni a fuska, shine shujja, an fasa fuskarsa, an fasa fuskar manzon Allah, jini na zuba yawma Uhudin, a ranar yaƙin Uhud. Shakka zalika ala ashabihi shakkan shadidan, wannan ya kuntata masahabbai, sahabbai sun shiga kunci, kuncin kuma mai tsananin gaske. Babu shakka duk masoyin manzon Allah idan ya ga fuskarsa akwai jini, hankalinsa zai tashi. Wakalu, sahabbai suka ce, lau da'auta alaihim, me zai hana ka musu addu'a Allah ya halaka su? Kuma wallahi manzon Allah yana addu'a babu wanda zai koma gida, babu shi. Lau da'auta alaihim, me zai hana ka musu addu'a kafiran nan? Faƙala, sai manzon Allah ya ce, inni lam ub'ath la'anan. Da farko dai ku sani ni Allah bai aiko ni in zama mai yawan tsinuwa ba, walakin bu'ithtu da'iyan, Allah ya aiko ni ne in zama mai kira, wa rahma, in zama jin kai. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka, wa ma arsalnaka illa rahma. Kaga annabi ya faɗi magana daidai da ayar Alkur'ani. Allah bai aiko ni ba sai don in zama jin kai ga duniya gaba ɗayanta. Ba a ce jin kai ga musulmi kaɗai ba, illa dai jin kan manzon Allah ga musulmi wannan jin kai ne na musamman wanda yake kai mu gidan aljanna. Allah ka samu komar kenan. Amma rahamar manzon Allah da musulmi da kafiri ne. Shi yasa sai annabi ya yi musu ishara da wancan ayan. Da annabi ya faɗi wannan nan take a gaban sahabbai, sai annabi ya ce, Allahumma hdi qaumi, ya Allah ka shiryar da mutane na. Ai saboda mutanen Makka ne suka yaƙi manzon Allah yaƙin Uhudu, yan uwansa ne. Shi yasa manzon Allah ya ce, ya Allah ka shiryar da jama'a ta, fa innahum la ya'lamuna, dan ko ba sani ba ne. Ka ji gaskiyar magana, ba su sani ba ne. Kafiri da ya san darajar annabi Muhammad, wallahi ba zai ƙoƙarin cutar da shi ba. Amma jahilci babu abin da bai haifarwa. Kaga nan ba maganan Aisha ta fito ko? Aisha take cewa idan aka ba mu annabi zaɓi sai ya ɗauki mafi sauƙi. Sahabbai suke cewa manzon Allah, me zai hana ka musu addu'a Allah ya halaka su? Sai manzon Allah ya ce a'a. Maimakon yayi addu'an halaka, sai manzon Allah ya ce, Allah ka shiryi jama'a ta. Yana nuna masahabbai, ku yanzu kun san daraja na ne, su ko ba sani ba, ba sani ba, shi yasa suke ganin kamar ni makaryaci ne, har ma suke neman halaka ne.
Ba sani ba ne, shi yasa ya ce fa innahum la ya'lamun. Wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira ne, ko da yake bai kawo cikakken hadisin a nan ba, amma ba shakka Abu Huraira ne ba da labari. Ya ce ƙila ya Rasulallah, bayan gama yaƙin Uhudu sai aka ce ya Rasulallah ud'u alal mushrikin. Wannan shine lafazin hadisin, domin hadisin yana Sahihu Muslim, yana hadisi na 2599. Wannan hadisin asali hadisin Abu Huraira ne. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, ka yi addu'a a kan kafirai Allah ya hallaka su. Sai manzon Allah ya ce inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'ithtu rahma. To wannan hadisin riwayar Abu Huraira kenan. To kuma akwai riwayar Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Shi Abdullah bin Mas'ud yana gaya ma almajiransa, ya ce musu ka anni anzuru ila nabiyyi, kamar yanzu ne gashi ina kallon Annabi Muhammad. Don abin ya faru bayan rasuwar manzon Allah da daɗewa. Abdullahi bin Mas'ud yana karantar da almajirai, sai ya ce musu wannan abu ban manta ba, kamar yanzu ne gashi ina kallon annabi, wato kamar ga annabi a gabana, kamar yanzu ne ina kallonsa. Ya haki nabiyyan min al'anbiya'i, wato lokacin da aka gama yaƙin Uhudu aka sassari manzon Allah aka yi mai jina-jina, to sahabbai sun taru, hankali ya tashi. Shi kuma manzon Allah sai kama ba ma sahabbai labarin wani annabi, yana ba su labari, ya ce akwai wani annabi min al'anbiya cikin annabawan da darabahu qaumuhu, mutanansa suka yi ta dukan shi, fa'adamauhu, suka mar jina-jina. Annabi yana gaya masa habbai kuma ga jini a jikinsa. Sai manzon Allah ya ce wa huwa yamsahu dama an wajhihi, amma annabin sai yana katse jini daga fuskarsa, wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne. Kaga annabi ke gaya wa sahabbai labarin wani annabi, kamar annabi yana cewa ku da kuke cewa in yi addu'a Allah ya hallaka su, to ai akwai wani annabi cikin annabawan da wanda shi ma ya ƙi yin addu'an halaka ga mutanensa, sun mar jina-jina, amma addu'a yake Allah ka gafarta musu. Shi manzon Allah bai ce Allah ya gafarta musu ba. Don a hadisin Abu Huraira abin da manzon Allah ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahu la ya'lamun, Allah ka shirye su. Amma shi wancan annabin fa cewa yake Allah ka gafarta musu don ba su sani ba ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu hadisil gari, hadisi na 3290. To zaka ce a'a, yaya wannan annabin zai yi addu'an gafara makafirai? Ta Ibn Hajar yake cewa ba wai gafara gaba ɗayanta ba ne, da yake sharhin wannan hadisin yana Fathul Bari mujalla na 11 shafin 199. Ba wai gafaran Allah ne wancan annabin yake roƙa musu ba. Ya ce almuradu bil magfira fi qawlihi fil hadis fa innahum la ya'lamuna al afwa amma janawhu alayhi fi nafsihi. Wato shi annabin yana cewa Allah ka gafarta musu laifin da suka yi na cutar da ni, saboda kaga laifinsa ne, ai zai nemi gafaran Allah akai. La mahwu zunubihim kulliha, ba wai annabin yana roƙon Allah Allah ya goge zunubin kafiran ba ne, li'anna zambal kufri la yumha, zunubin kafirci ba a goge shi. To da ya ce Allahumma gafir lahum, Allah ka gafarta musu, wato yana nufin cutar da ni kaɗai da suka yi, ba wai kafircin da suke yi ba. Kamar sai ya dace da addu'ar manzon Allah, Allahumma hdihim ilal islam, Allah ka shiryar da su zuwa ga musulunci, alladhi tasihhu ma'ahu al-maghfira, saboda in kafiri ya shiryu to sai ya samu gafaran Allah. Idan kafiri bai shiryu ba, kaga ba zai samu gafaran Allah ba. In ka dubi littafin Ibn Hibban, Sahihu Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya ba da labarin abin da ya faru ga manzon Allah bayan an gama yaƙin Uhud. Ya ce ko da kaga annabi ya yi ma kafiran nan addu'a ta ƙwarai, yana nufin la annahu arada du'a lahum bil maghfira mutlaqan, iz law kana kadhalika la ujiba wa law ujiba la aslamu kulluhum. Da dai annabi ya yi irin wannan addu'ar Allah ka gafarta musu, To ba shakka da sun musulunta, saboda duk mutumin da Allah ya gafarta masa zai musulunta. To wani annabi ne shi annabi Muhammad yake ba da labarinsa ga sahabbai, wanda shi ma an masa haka? Saboda haka yasa manzon Allah yake koyi da shi. Allah yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi, ka yi haƙuri yanda waɗancan manyan manzanni suka yi haƙuri. Shi yasa manzon Allah yake ba mu sahabbai labari. Wannan amsar ta zo a cikin Fathul Bari, yana mujalla na 6 shafin 601, hadisin Ubaid bin Umairin Al-Laithi. Ubaidu bin Umairin Al-Laithi ya ce annahu balagahu anna qauma Nuhin, wanda annabi yake ba da misali da shi shine annabi Nuhu alaihi salam, shine annabi Nuhu. A labari ya zo cewar kanu ya na bihi, zamanin annabi Nuhu kafirai za su kama shi, fa yakhnuqunahu, su maƙure wuyansa, hatta yi gusha alaihi, kamar zai mutu sai ya suma sannan su sake. Fa idza afaqa, amma in ya farfado sai ya ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na dan ba su sani ba ne. Kuma ba sau ɗaya suke ma annabi Nuhu haka ba. Shi yasa Allah ya ce ma annabi kai koyi da waɗancan annabawan. Shine sai Ibnu Hajar ya ce to wa in sahha zalika, idan ko labarin ya tabbata, kaga ya gwada cewar annabi Nuhu a farkon al'amarinsa ya yi ta haƙuri, fiftida'il amri, a makure shi sai ya suma, idan ya farfado ya ce Allah ka gafarta musu. Thumma lamma ya isa minhum, amma daga baya ai Allah ya gaya ma annabi Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ranar da Allah ya gaya ma annabi Nuhu wannan, Allah ya ce ma annabi Nuhu babu sauran wanda zai yi imani cikin mutanenka sai wanda dama can ya yi imani, amma duk mutanen nan da suke da rai a yanzu kafirai ba za su yi imani ba. Sai annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara, ya Allah to kar ka ƙyale mai zaman gida daga cikin kafirai duka hallaka su. Kaga kenan sai da annabi Nuhu ya tabbatar ya yanke tsammanin musuluntar waɗannan mutane, sannan sai ya mummunar addu'a kansu. Inda a ce Allah bai gaya mishi ba, da zai ci gaba da yin haƙurin. To kaga shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu shakka Allah ya tabbatar masa waɗannan kafirai na Makka za a kai lokacin da za su musulunta, garin gaba ɗayansu zai zama na musulunci. Saboda haka yasa manzon Allah ya dinga haƙuri, ya dinga haƙuri da cutarwan kafirai. To al-Imam Muslim da ya kawo hadisin, in ka dubi kissa ta yaƙin Uhudu, inda manzon Allah don da farko abin da ya faru kenan kafin ma sahabbai su zo. Abin da ya faru lokacin da aka yi ma annabi jina-jina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka sosai, don haka tashin hankali ya tsananta wajen sahabbai. To amma kafin sahabban su taru, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu raunuka, kalmar da yake ta faɗa yana cewa kaifa yuflihu qaumun dammau wajha nabiyihim, kaifa yuflihu qaumun dammau wajha nabiyihim. Ta yaya mutanen da suka mai da fuskar annabinsu jina-jina, ta yaya waɗannan mutanen za su tsira? Kaga kalmar da annabi yake ta faɗa da farko kafin sahabbai su zo, manzon Allah jini na zuba a fuskarsa, sai yana cewa ta yaya mutanen da suka yi wa fuskar annabinsu jina-jina, ya za a yi waɗannan mutane su tsira? Manzon Allah yana maimaitawa, yana maimaitawa, sai Allah ya saukar da aya ta 128 ta suratu Ali Imran. Wannan yana Sahihu Muslim. Allah ya saukar nan take ga manzon Allah, laisa laka min al'amri shay'un. Kai Muhammad ba ka da iko game da wannan al'amari, in ji Allah. Ba ka da iko. Wato Allah yana ce ma annabi ba ka da abin da za ka ce. Aw ya tuba alaihim aw yu'azzibahum fa innahum zalimuna. Allah yana iya yafe musu, Allah yana iya musu azaba, kai dai sun yi zalunci. Saboda ka karkace wani abu. Kaga sai Allah ya kwaɓi manzon Allah, annabi ya daina don ta inda annabi ya roƙi halaka a daidai wannan gaba da Allah ya halaka su. To.
To amma nan take sai Allah ya dakatar da manzon Allah. To shi yasa lokacin da sahabbai suka iso, kowa hankalinsa ya tashi, ya Rasulallah, ka musu addu'a Allah ya hallaka su. Banda ɗazu ɗazu Allah ya yi gargaɗi ga manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, to ai ga misalin wani annabi daga cikin waɗanda aka ce in yi koyi da su, shine annabi Nuhu alaihi salam, ga abin da ya faru da shi. Don za ka gani ta bayanin al-Imam al-Qurtubi da yake cewa inna nabiyya huwa al-haki wal muhki. Akwai wanda ke ganin wato annabi ya ba ma sahabbai labari, yake cewa akwai wani annabi ga abin da ya faru da shi, yana katse jini yana roƙa wa mutanensa gafaran Allah. To amma akwai malamin da ke ganin ai annabi ya faɗa ne alhali yana nufin shi kansa. To amma al-Imam an-Nawawi sai ya ce hazan nabiyyu alladhi jara lahu ma hakahu an-nabiyyu, ai wannan annabin da annabi Muhammad yake ba da labarinsa, ya ce minal mutaqaddimin, babu shakka gaskiya ne. Annabi ya ba da labarin wani daga cikin magabata, manzon Allah yake gaya masa habbai a wannan lokaci, ya ce ai akwai wani annabi daga cikin magabata ga abin da ya faru da shi, wa qad jara li nabiyyina nahwu zalika yawma Uhud. Sai gashi irin hakan ya auku ga annabi Muhammad a lokacin da aka yi yaƙin Uhud. To mu ci gaba har yanzu. Wa ruwiya an Umar, kuma an ruwaito daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar annahu qala fi ba'd kalamihi. Sayyidina Umar ya faɗa, maganar da Sayyidina Umar yayi tana da tsawo, shi yasa sai ya ce fi ba'd kalamihi, sashin maganar da Sayyidina Umar yayi. Wannan ya auku ne a bayan a ranar da manzon Allah ya rasu. Lokacin da manzon Allah ya rasu, babu shakka duk sahabban manzon Allah babu mutumin da ya samu tashin hankali irin Sayyidina Umar, dan ya gigice gaba ɗaya, ya dinga kuka, ya yi wasu maganganu guda 10, maganganu na ilimi game da darajar annabi Muhammad. Daga cikin waɗannan maganganu shine yake cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya manzon Allah. Laqad da'a Nuhun ala qaumihi, annabi Nuhu yayi addu'a ga mutanansa. Faqala, sai haka ne ko? Sai ya faɗa, wanda ya zo a suratu Nuhu kenan aya ta 26, rabbi la tazar alal ardi, ya Allah kar ka bari a doron ƙasa minal kafirina da yaran wani mai zaman gida daga cikin kafirai. Duk wani kafirin da ke doron duniya Allah ka hallaka shi. Wannan ita ce addu'ar annabi Nuhu alaihi salam. To sai Sayyidina Umar ya ce, walau da auta alaina mislaha ya Rasulullahi, da kayi irin wannan addu'ar gare mu, la halakna min indi akhirina, da gaba ɗaya mun hallaka daga na farkon mu har na ƙarshen mu. Babu shakka da ya ce mun halaka, babu shakka gaskiya ne, domin ai kowane sahabi akwai lokacin da ya musulunta. Inda annabi ba shi da haƙuri tun farko, da tun farkon ya yi addu'a, waɗannan sahabban ma da suka musulunta lokacin suna kafirai, kaga da sun halaka. Shi yasa sai na Umar yake cewa daga na farkon mu har na ƙarshen mu da mun halaka, saboda kowa musulunta yayi a gaban manzon Allah. To sai ya ba da misalin haƙurin annabi, ya ce falaƙad wutsi a zaharuka, babu shakka an taɓa taka gadon bayanka, aka taka bayan manzon Allah. Wannan aikin Abu Jahal kenan. Wa udumiya wajhuka, aka maka rauni a fuskarka. Wa kusirat raba'iyatuka, aka karya ma haƙori. Fa abaita, amma ka ƙi muguwar addu'a, an taƙula baka ce komai bi illa khairan, face alkhairi. Sai na Umar yake faɗa, don yana gurin bayan an gama yaƙin Uhudu, shine yake faɗa bayan rasuwar manzon Allah, yake cewa ga irin haƙurinka, an taka bayanka, an maka rauni a fuska, amma ka ƙi faɗin komi sai alkhairi. Faƙulta, sai kake cewa Allahumma ghfir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, dan ko ba su sani ba ne. Kaga sai na Umar yake cewa waye kama da kai ya Rasulullah? Kaga sai na Umar yana nuna cewa babu kamar manzon Allah, babu kamar manzon Allah, domin idan ana maganar manzannin farko, annabi Nuhu shine manzo na farko. Annabi Nuhu alaihi salam.
Sai ga abin da ya faru, wanda manzon Allah kuma ya yi abin da Annabi Nuhu alaihi salam bai yi shi ba. Wannan dalilin ya sa idan aka tashi a filin hisabi, lokacin da aka zo gurin Annabi Nuhu, muna so ka cece mu, Annabi Nuhu zai ce, a'a, ni da na yi addu'a Allah ya hallaka kowa, ƙwace in zo in yi addu'an ku tsira a yau. Ashe kaga addu'ar halakan abin nadama ne ga shi Annabi Nuhu alaihi salam, abin nadama ne gare shi, wanda shi manzon Allah bai taɓa aikata wani abin da daga baya za a ce manzon Allah ya nadama shi ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Akwai Alhaji Shehu Baba wanda ya samu halartar karatun nan ranar Litinin shekaran jiya kenan, wanda bayan mun tashi a cikin dare Allah ya karɓi ransa. Kaga ya samu alamar kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta ƙarshen mu baki ɗaya, kuma Allah ya gafarta masa, ya gafarta ma waɗanda suka riga mu rasuwa, musulmai ‘yan uwan juna. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرانا وأنسانا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.